Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin waɗannan karatuttuka da muke yi da kuma muke yi saboda mu amfanar da mutane da musulmi da kuma sauran dukkanin waɗanda suke bibiyan mu, kowanne irin halitta mutane. To, na farko dai dama akwai karatu da muka tsaya jiya muka ce za mu ci gaba. Yau ce muka ga akwai ɗan sauran abubuwa da ake ɗan bibiyan mu bashi akan abin da zai faru na ƙasa, ma'ana na wannan country namu. To, shi wannan lissafi abubuwa ne da yawa kamar da muka gaya muku, kuma abubuwan da muka gani wanda muka ga sun saɓa ma tafiyan abubuwa ne wanda idan sun sauka, Allah ya sa sun faru, za a yi fama da matsala. To muna nan muna ta addu'a da mu da almajiranmu da duk wanda muka ga za mu iya sa, muna ta addu'a akan dukkanin abin da zai zama musifa a wannan ƙasa tamu, Allah ya kawar mana da shi, domin babu mai son ya shiga cikin musifa. Sannan kuma na biyu, su waɗannan abubuwa da ake ganin su suna faruwa, to abu ne fa na gaskiya, saboda sai dai idan Allah ya sa ilimin ka bai kai ba, ko baka fahimta ba, ko baka san yaya ake yi ba. Amma gaskiya ne, kuma zaka ga an ce ma kaza zai faru kuma zai zo ya faru, saboda kai da baka sani ba, baka je inda za a sanar da kai ba, kai gaibu ne a gunka. Wanda kuma Allah ya bashi ilimin sani, ya san yaya abun nan yake, shi kuma a gunsa ilimi ne. Saboda haka duk abin da baka da sani to ya zama gaibu a gunka. Me yasa wuta ta zama gaibu, aljanna ta zama gaibu? Abin da yasa karka ce za ka yi challenge ɗina akan na faɗi haka, Allah ne da ya tashi a farkon littafinsa ya ce alif lam mim, ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, sai ya ce hudal lil muttaqi. To da ya tashi sai ya ce allazina yu'minuna bil gaibi. To menene gaibin nan? To wannan gaibin ita ce waɗannan abubuwan da an gaya ma su baka san da su ba, baka taɓa gani ba, kai imani akwai tunda Allah ne ya ce akwai. To lalle wuta gaskiya ce, aljanna gaskiya ce. Sai da haka takunu fa sun kasance dole ne dukkan wanda Allah ya halicce shi cikin ɗayan biyun nan zai samu kanshi a ɗaya, imma yaminun imma shimalun. To gaskiya ƴan uwa mu dage da aiki, domin akwai wani guri ma a nassi na Alƙur'ani fa Allah yake cewa qul i'malu fa sayarallahu amalakum. Ku yi aiki ma Allah zai duba aikin naku, zai ba ku rahamarsa. To mu dage da aiki, babu wasa, istighfari ba kama hannun yaro, domin laifuka sun mana yawa. A cikin abubuwan da za su faru na ƙasa, to na farko gaskiya akwai wata iska da muka gani. Wannan iska ta musifa ce. Iskan nan za ta iya zuwa a ƙarshe-ƙarshen damunan nan ma ba da wani ɓata lokaci mai nisa ba. Tana daga cikin abin da zai faru a cikin wannan shekara. Wannan iskan nan dai gaskiya za ta zama a nemi tsari da ita, kuma Allah ya sa ta sassautu a wasu sassannin, dan dole za ta zo, amma Allah ya sa ta zo da sauƙi. Iskan za ta yawaita ɓarna, za ta rushe gidajen mutane da bishiyoyi da rumfuna irin na kasuwa da wasu abubuwa irin haka. Sannan kuma akwai wasu gurare da ruwa zai ɓarke, ruwa kamar irin na kogi ko kamar irin ruwan maliya ko kamar irin dai wasu ruwaye wanda an tsatsare su ne tafki tafki haka, irin waɗanda suke an kange su. To lallai bincike ya nuna akwai gurare da ruwa zai zo ya ɓalla wasu gurare, zai yi ɓarna ba ƴar ƙararrama ba. To daga cikin waɗannan abubuwan su ne waɗannan ƙarin ƙwaya biyu da muka ƙara ƙaro muku, kuma su duk abin da muka ga kamar an ƙara matsayi shi ko ana kusa, mukan yi gaggawa mu faɗe shi saboda a yi addu'a Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye mu gabaki ɗaya, da mu masu faɗa da ku masu saurare, kuma dukkanin ma abin da yake masifa ne, har wannan yunwa ta ƙasa. Ubangiji Allah ka kawo dalilin da za ta zama akwai sauƙi a cikin wannan yanayi. Kuma akwai gurare wanda mukan faɗan abu ne wanda ilimi ya zo da shi, kamar irin gunda muke cewa a nemi zobe na zinare ko na gold. Kakai tunani a'a ƙila ko akwai hadisin da ya hana ko annabi ya ce kaza, mu mun ce kaza, ba haka muke nufi ba. Abun nufin mu a nan shine in ka ji mun ce ka nemi zinare na zobe ka sa, ai kana iya zuwa yanzu wannan zinare ne, ta iya yiwuwa ni na ce ina so a yi mun shi haka aka yi mun. Kai ma za ka iya neman abin da kake ganin halinka ya kai ka sa ama. Duk ma wannan baka natsu ba, ka nemi agogo na gold ko na zinare, duka yana cikin abubuwan da Idan ka yi amfani da su, za ka daɗa samun sa'a cikin lamuranka. Mu damuwanmu, Allah ya ba mutane sauƙi akan abin da suka sa a gaba. Don haka wannan al'amari kakka jahilce shi. Abin da ka ga baka gane ba, ka tambaye mu, za mu baka amsa, domin kar ka je inda muka nufa daban, ka lauya mana maganar muka ce ga abin da muke nufi. Domin yanzu mutane samma'una lil kazzibu ne, wasu da yawa sukan jin ka ne ba dan su amfana ba, dan su ƙaryata ka. Saboda haka kar ya zama ƙalu ɗayyar na bika wa bi mamma aka. Alhamdulillah, za mu dakata a wannan guri, sai kuma Allah ya kawo mu karatu na gaba, za ku ji mu ɗauke da wannan sabon shiri da abin da zai shafi wannan country da ƙasashe na gefe-gefen mu, insha Allah.